اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa, barkanmu da azumi yau, barkanmu da saduwa a yau a wannan rana mai albarka, rana ta 22 a cikin wata mai albarka, watan azumi na shekara 1446, wanda ya zo daidai a 22 a watan Mac shekara 2025. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓi ibadunmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. الحمد لله. يقول الله تبارك وتعالى: ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Ubangiji Allah mai girma yana cewa wa minhum man ahada Allah, a cikin su da wato a cikin munafukai akwai wanda ya yi wa Allah alkawari na cewan idan Allah ya arzika shi, ya arzuta shi da arziki mai yawa, zai sadakar, zai cire sadaka kuma zai ba duk mai haƙƙi a cikin sadaka cikin dukiyar nan haƙƙinsa, wato da mabukata da naƙasassu da masu buƙatar da talakawa. Wannan alkawari ne ya ɗauka. Shi kuma mutumin nan sunan shi, jiya mun dai mun fara ba da labarun shi, amma yanzu za mu ɗan taɓa shi kaɗan. Wannan aya dai ta sauka akan wani mutum mai suna Sa'laba. Wannan mutumin shi yana ta zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta cewa manzon Allah, manzon Allah ya roƙa masa Allah da ya ba sa dukiya mai tarin yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai bi bayan wannan dukiya ba alheri ba ne. To shi ne yana ta ce mishi, ka yi haƙuri, ka haƙura da abin da Allah ya baka, ka haƙura da abin da Allah ya baka, ko da kaɗan ne, ka riƙe shi ya zamanto shi ne rabonka, kada ka yi gaggawan neman arziki mai yawa. To ya ƙara tafiya, ya ƙara komawa gurin manzon Allah, yana ta je ya dawo, yana ta je ya dawo. Sai manzon Allah ya ce, to shikenan, tunda kai ka so haka, sai bari a maka a addu'an saboda ka samu wannan kuɗin, amma fa a bisa sharaɗi, idan ka samu wannan kuɗin dole sai ka cire zakka, sai ka cire duk abin da Allah ya ce a yi shi da wannan dukiya. Ya kamata kai ma ka cire haƙƙin wannan dukiya, ka sauƙar da kanka. Ya ce shi fa komai zai yi, shi ya yi alƙawari idan har ya samu dukiya zai yi Abin da ake nema a wajensa. To sai Ubangiji Allah ya ba shi wannan dukiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a. Sai Ubangiji Allah ya ba shi dukiya. Dukiyan da aka fara bashi, sai ya fara siyan akuyoyi. Akuyoyin nan da ya siya kawai suka yi albarka, sai haifuwa suke ta yi, haifuwa suke ta yi, sai ƙaruwa suke yi. To mutanen unguwansu sun gaji da wannan abun nan, sun gaji da wannan dabbobin, sannan suna musu damuwa. Sai ya ɗan matsa kaɗan daga cikin anguwan, ya ɗan fi kaɗan waje. Duk da haka abun sai ƙaruwa yake yi. Daga nan sai ya fara siyan tinkiyoyi, su ma suna ta hayayyafa, sun yi yawa. Abun ya fara yin yawa. Sai mutanen garin suka ce su fa sun gaji da abincin nan, gaskiya su ba za su iya wannan dabbobin nan da su da dabbobi za su rayu a wuri ɗaya ba, don suna musu barna sosai. Sai ya fita cikin jeji. To kafin nan yana cikin gari ya ce wa manzon Allah kullum zai zo ya yi sallah a masallaci kamar da yadda yake yi, duk abu na addini da shi za a yi. To a lokacin sai ya fara fita sallah, yana zuwa sallan asuba, ya zuwa zahar, la'asar, magariba, isha, zaina yana ta zuwa. Daga ba sai ya rage sallan asuba, wai wuri ya ɗan mishi nisa kaɗan, kuma aiki ya masa yawa. Ya ƙara ba da zuwa azahar da la'asar kawai, ya je azahar zai jira la'asar kawai sai ya tashi. Daga baya sai ya daina zuwa wannan ma, sai ya zo juma'a juma'a kawai, saboda aiki ya masa yawa, ga duk abun nan dabbobin sun ƙaru, har ya siya raƙuma, ya siya dawakai, ya siya shanaye, da dai ya tara dai dukiya dai, ya tara su da yawa. Kalas, yana ta cikin wannan abun shin nan yana yi har ya fita can cikin jeji, ya samu wani guri babba, ya daina zuwa masallaci ya yi sallah, yana ta shagala da wannan abun shin nan. Sai manzon Allah wata rana yana masallaci sai ya ce, ni kan Salaban nan ina yake? Sai aka ce masa Salaban nan ya bi abun nan dabbobin shi nan ya fita can cikin jeji. Mutumin nan baya cire zaka, baya cire sadaka, ga wannan nashi ɗin duk dabbobin shi ne suna ta ƙaruwa ne, sun yi yawa sosai. Sai bai cika wannan alkawari wanda ya yi wa Allah ɗin ba. Salaban nan yana nan, ya zo ma manzon Allah, shi bai zo ba. Ya saba wannan alkawarin da ya yi na cire duk abin da ya zamto haƙƙi a kansa zai fitar ɗin, bai yi ba. Haka haka ana nan, ya zo wa manzon Allah, ya zo wa manzon Allah, bai zo ba. Manzon Allah ya yi fushi daga shi. So yake ya zo, manzon Allah yana so ya zo ya mishi bayani game da abin da ya yi, kar abin ya zamanto mishi wani abu. Bai zo ba har manzon Allah ya amshi kayansa. Zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq, mutumin nan ya ƙara zuwa wajen Sayyidina, sai ya zo gurin Sayyidina Abubakar. Sai ya ce wa Sayyidina Abubakar ya roƙa masa Allah a gafarta masa wannan abin da ya yi, saboda abin da ya yi in ba daidai ba ne. Sannan sai ya zo, Sayyidina Abubakar ya ce, a zamanin manzon Allah ma kai ka kasa zuwa, Allah manzon Allah ya tafi da fushinka, a to ni me zan yi maka, ka tafi kawai. Ya tafi. Ya zo zamanin Sayyidina Umar ma, Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ma ya tafi da fushinka, Sayyidina Abubakar ya tafi, to ni wannan me zan yi maka, ka tafi. To a haka har ya ɓace a cikin munafurcinsa ɗin. Shine Ubangiji Allah ya saukar da wannan sura. Wa minhum, wannan aya, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wato idan Ubangiji Allah Suka yi alkawari ya ba mu arziki da muke nema daga wajensa, za mu yi sadaka, za mu cire zakka, za mu cire duk wani haƙƙi daga cikin wannan dukiya wanda Allah ya ba mu. To amma daga Allah ya ba su, kawai suka saba alkawarin nan, sun ƙi cika wannan alkawarin.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. To lokacin da Ubangiji Allah ya ba su, kawai suka yi rowa da wannan arzikin da aka ba su, har ma suka fita waje, suka bar ma sallah, suka bar manzon Allah, suka bar komai, suka saba alkawarin da aka ba su ɗin.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه إلى يوم فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه. Sai Ubangiji Allah ya musu iqabi game da wannan saba alkawari da suke yi, ya musu iqabi da shi, har iqabin nan yana bibiyan su har tashin lahira, har zuwa lokacin da Ubangiji Allah zai haɗu da su, tun lokacin da za su haɗu da Allah. To menene, wani irin iqabi aka musu? Aka tabbatar musu da wannan nifaƙi a zukatansu, za su yi ta nifaƙin su nan har su mutu da shi, har su je Ubangiji Allah zai azabtar da su a ranar lahira. Dalili kuwa, bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, domin yadda suka saba alkawarin Allah, suka ƙi bin umarnin Allah, sun ƙi cire sadaka na sadakan nan, bima kanu yakzibun, kuma ƙaryan da suka yi wa Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Shin ba su san cewa Ubangiji Allah yana sane da dukkan sirrikansu, duk abu na sirri wanda suke yi a cikinsu da ko a ɓoye suke yi, Ubangiji Allah yana sane da shi, kuma yana sane da halayensu gaba ɗaya. Domin Ubangiji Allah wa an ya ce wa anna Allah allamul ghuyub, Ubangiji Allah yana sane da gaibu, shine yana sane da gaibu, shi shi kadai ya san gaibu. La yakhfa alaihi shay'un mimma ghab, babu abun da yake kuya daga shi, duk abun da yake ciki, duk abun da yake rami, yana sama yana waje, duk Ubangiji Allah yana sane da shi. Har maganar da suke faɗa, har hiran da za su taru a gefe su ɓuya su faɗa, duk Ubangiji Allah yana sane da shi.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. وإن suke aibanta masu cire a sadaka ko su ci suna cire kuɗi saboda su bayar ko masu fitar da zaka. Wannan aya dai aka ce a ruwa an rawaito shi wannan maganan, an rawaito wannan maganan daga Sayyidina Ibnu Abbas. Sai At-Tabari ya rawaito daga Sayyidina Ibnu Abbas da cewa wata rana Sayyidina Usman bin Affan ya ɗauko kulli-kulli irin na gol guda 40 ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan daga cikin ansar, wato mutanen Madina, wasu wani kuma daga ciki shi kuma dibino ne ya cire ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai wasu a cikin munafukai suna ta magana, suna ta aibanta su, suna cewa duk wannan da sai na Abdurrahman bin Auf da ya kawo gwalagwale, da wanda ya kawo dibino, da Allah da manzansa, duk munafukai ba a bar su ba a wannan ɓangaren. Suka ce sai na Abdurrahman bin Auf kawo wannan gol ɗin wai saboda riya ne, saboda a ce shi yana da shi, yana nuna cewa shi yana da shi, shi yasa ya ɗauki wai gol ya kawo. Shi a kan shi suka ce haka. Shi wancan talaka kuma an ce shi talaka kuma shi meye ne nashi zai ɗauko irin wannan abu, me yake da shi ne? Allah da manzansa kuma suka ce a kansu wai in Allah da manzansa ba sun ce su suna da dukiya ne, ba ruwansu da wannan, me yasa in suna da shi su ba talakawa, me yasa za su karɓa a wajensa? Wannan munafukai. Dan kun san surar nan tun farkonta muka yi magana akan cewan duk magananta tana nuna abun nan munafurci ne, kuma tana magana akan munafukai wannan na Madina da na Makka, kafirai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka dame shi. Domin su munafiki munafiki ne. Sun zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa su musulmai mu'minai ne, amma a cikin zuciyarsu, a zukatansu, su kafirai ne, su ba mu'minai ba ne. Da fatan an gane. Shine Ubangiji Allah ya ce fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum, wato suna goranta duk abubuwan da musulmai suke yi, sai Ubangiji Allah shi ma ya goranta su, wato ya saka musu da azaba mai tsanani, wanda azaban kuma ita dawwamamme, domin su gorin da suka yi na duniya mai wucewa ne, amma su azaban da suke cikinta za su dawwama a cikinta har abada.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wato wannan magana Allah yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Munafukai in sun yi munafurcinsu sai su zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai su za su yi uzuri, su karɓa uzuri, ai musu uzuri ma'ana. Shine Ubangiji Allah ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wato ko zaka nema musu gafara a wurin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, ko da zaka nema musu gafara so 70, ma'ana so 70 da ta zo a cikin wannan aya, ma'ana so da yawa kenan, ba wai ya tsaya akan 70 kaɗai ba. Ko da zaka nema musu gafara so 1000 ko so da yawa, Allah ba zai taɓa karɓan wannan gafarar su ɗin, ba zai gafarta musu ba, domin su sun kafirta da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma Ubangiji Allah ya rubuta duk wanda ya yi kafirci kuma ya mutu a cikin kafirci ɗin, Ubangiji Allah ya ce ba zai taɓa gafarta musu ba har tashin lahira, har su je su haɗu da Allah can, Allah kuma sai ya saka musu da duk abin da ya saka musu. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ubangiji Allah ba zai taɓa shiryar da fasikai, wato ba zai taɓa shiryar da waɗanda suka fita daga cikin ɗa'ansa, waɗanda suka bi hanyar da ba daidai ba, sun bi hanyar kafirci kuma sun ɗauke ta. Don haka Ubangiji Allah ya riga ya toshe zukatansu, ya toshe basiransu, ba zai taɓa gafarta musu ba.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله.
Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Wato munafukai kafirai waɗanda suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙi, wato zuwa ghazwat Tabuk. Kamar yadda muka sani, wannan sura yawancin magananta a cikin ghazwat Tabuk ne, akan yaƙin Tabuk. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fita yaƙi, da ya kira su sun ƙi fita tare da shi. Kuma bacin haka suka ji daɗi, sun yi farin ciki da rashin fitansu zuwa yaƙi, kuma sun tsani wai su dalilin da ya sa wai su sun tsani za su yi yaƙi da kuɗinsu kuma da kansu, ba su ba fita yaƙi kawai ba, kuma a ce wai su yi yaƙi kuma da kuɗinsu, su cire kuɗi kuma da kayukansu, duk su taru, duk abin da sun mallaka sai su haɗu su yi yaƙi da shi. Suka ce su ba sa son haka, kuma gashi nan da suka zauna a gida sun ƙi fita yaƙi, kuma wai sun ji daɗi sosai na rashin fitansu zuwa yaƙi. Wa qalu la tanfuru fil har, kuma ba su yi shiru ba, sun ce wa ƴan uwansu, wasu ƴan uwansu munafukai kamar su, suka ce musu kada ku tafi cikin zafin rana, akwai zafi, akwai tsanani, akwai wahala, don haka kada ku fita a cikin wannan zafin rana ɗin. Ubangiji Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Amma wutan jahannama, wutanta ya fi zafi, ya fi tsanani idan har za su fahimta, domin zafin duniya da ranar duniya mai wucewa ne. Komi na duniya wucewa yake yi. Kai tun kafin mu je lahira, idan mutum ya zauna ya yi tunani, komi na duniya wucewa yake yi. Idan mutum ya tashi da safe, rana za ta fito, rana tana nan tana nan, jim kaɗan sai ku ganta can lokacinta ya yi ta wuce, sai inuwa ya zo. Inuwa idan ya zo shi ma wucewa. Inuwa na yau da ya wuce ya wuce kenan fa, na gobe wani sabo ne fa, ba shi na jiyan nan ne zai ƙara zuwa, ba shi ne ba ne, wannan wani sabo ne. Don haka komi na duniyar nan kun gan shi, wannan ya fito ya tafi, wannan ya zo, wannan ya fito, rana ta tafi, sai wannan zai za abun nan inuwa zai zo, inuwa ya zo ya tafi, sai ku ga dare ya zo, dare ya zo, sai ka ga wannan safiya za ta zo, safiya ta zo, rana za ta zo, rana ta zo, yamma za ta zo, yamma, komai na duniya mai wucewa, har mu je duniyan gaba ɗayanta sai ta wuce ta ƙare. Ana haka ana haka duniya gaba ɗaya za ta ƙare. Babu abun duniya wanda za a ce takamaimai haka a tabbace a zaune wanda ko a lahira za ka samu, illa aikinka mai kyau, amaluka salih, aikinka mai kyau, sadakan da ka yi ta, sadakan da ka yi ta, ilimi da ka yi mutane sun amfana da shi, wannan alƙur'ani da ka haddace ko ka karanta ko kana girmama shi in ka je lahira. To wannan in ka je can ko a cikin alƙabari za a binne ka da shi. Amma komai na duniya wucewa yake yi, babu abun duniya da zai zauna zai tabbata. Da fatan an gane. Shine Ubangiji Allah ya ce su suna ce kada su fita yaƙi saboda rana, zafin ranan nan, ga tsananin zafi, ga rana, ga wahala, su ba za su fita ba. Sai Ubangiji Allah ya ce qul naru jahannama, qul naru jahannama, ka ce musu ya Muhammad, wutan jahannama ta fi tsanani, ta fi zafi, kuma ita ta dawwama, amma ranar wuta, ranar duniya za ta wuce, amma na lahira jahannama tana nan kuma har abadin abada tana nan. Don haka gwara dai ku fita ku yi jihadin nan, saboda a can la'alla ku samu yardan Allah ko ku ɗan samu inuwa a lahira ku zauna a shi.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Falyadhaku qalilan walyabku kathiran jaza'an bima kanu yaksibun. Ubangiji Allah ya ce su yi ta dariya a duniya, su yi ta farin ciki. To in dai wannan ne halinsu, idan za su yi ta dariya tun lokacin da aka haife su Har izuwa lokacin mutuwansu suna ta dariya, to wannan dariyansu kaɗan ne game da kukan da za su yi shi ranar lahira. Dariyar su yi ta dariya, dariya za ta yi ta yawa a duniya, su yi ta dariya tun daga farko haifuwarsu har zuwa ƙarshe, in dai su suna cikin kafirci ne. To dariyan da suke yi ta daga na da wannan kukan da za su yi a ranar lahira, to shi kaɗan ne dariya a wajensa.
فإن رجعك الله إلى
فإن رجع.
فإن رجعك الله
فإن رجعك.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أو أول مرة فاقعدوا مع القاعدين. Ubangiji Allah yana cewa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan ka koma daga wannan yaƙi na Tabuk, idan ka koma ga wata mu da wasu, ka haɗu da wasu munafukai a cikinsu, kuma suka nemi cewan sun zo sun nemi izini da kai akan za su ƙara fita da kai idan wani yaƙi ya tashi. Wayannan da suka ƙi fita da farko, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su da girman su, ya daraja su akan su fita su je su yi yaƙi, sun ƙi fita yaƙi. Shine ma Allah ya ce wa manzon Allah, idan ka koma daga wannan yaƙin Tabuk kuma ka je ka samu wasu daga cikin munafukan nan, in sun ƙara tambayanka akan suka ce maka ka zo mu ma muna so mu fita da kai idan wani yaƙi ya tashi za mu fita da kai, sai ka ce musu menene? Ka ce musu ba za ku fita da mu ba, ba za ku fita da ni ba, domin ku da farko kun ƙi fita, ku da farko kun ƙi fita tare da ni bayan da Ubangiji Allah ya ce a fita, ko kuma kun ƙi fita, kun nemi zama tare da mata da yara ƙanana da masu mara lafiya, masu ciwo, to wanda jihadi bai wajabta a kansu ba, amma ku kun nema haka ɗin. Don haka a yanzu in ba za ku ƙara fita tare da ni ba, ko ba za ku ƙara yaƙan wani kafiri ko aduwi tare da ni ba. Don haka ku zauna tare da waɗanda dama kun saba zama da su.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Wato wannan dai aya ta sauka kan Ubangiji Allah ya hana Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan kada ya sallaci wani idan ya mutu, kada ya yi sallah akan shi, kuma kada ya tsaya akan kabarinsa ko zuwa irin ziyarar nan, ko ya je wajen binnewa tare da mutane, kada ya je ya yi sallace shi. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, da domin su sun yi kafirci da Allah da manzansa, to kafiri kuma ba a mishi sallah. Wa matu wa fasiqun, kuma sun mutu a cikin kafircin su, wannan ba su tuba ba har sun mutu sun je sun sadu da Allah. Don haka ba za ka sallace su ba, domin Abdullahi bin Ubay ɗaya daga cikin munafukai, su wanda suke haɗe-haɗe, wanda suke haɗa kafirci da munafurci Wanda suke hana mutane ma su ga shiga cikin musulunci. To shi Abdullahi bin Ubay lokacin da ya mutu, yaron shi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ya manzon Allah, ni fa babana ya mutu, ina so ka sallace shi. Sai manzon Allah ya je mishi sallah, har ya kashi makabarta aka binne shi a kabarinsa. Sai manzon Allah da har sai na Umar ya hana, ya ce wa sayyidina Muhammad, wannan munafikin ne zaka je ka yi sallah a kan shi? Amma sayyidina Muhammad da ke zuciyar shi da rama ya je ya sallace shi. To don haka Ubangiji Allah ya ce kada ka yi sallah a kansu, kada ka bi su a kabari ka binne su, kuma kada ka je ka tsaya a kabarin su ziyara, domin menene? Su sun kafirta da Allah da manzansa, kuma sun mutu a cikin kafircinsu, sun mutu su fasikai ne.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
ولا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. Wato wannan kafirai munafikai wannan, Ubangiji Allah yana cewa da 'ya'yansu da dukiyansu ba za su taɓa birge ka ba, domin su ma kamar iyayensu ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su ne domin su zamanto musu fitina a duniya, kuma ya azabtar da su a lahira da wannan dukiya, da wannan dukiyar da wannan 'ya'yan. Dama Ubangiji Allah ya halicce su ba don komai ba, kawai illa don ya azabtar da su a lahira da ita. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Wato Ubangiji Allah ya ce za su shagala a duniya, za su shagala da 'ya'yansu, za su yi ta zaman shagala na duniya da 'ya'yansu har su zo Allah zai cire rayukansu. Kuma rayukan nan da Allah zai cire a lokacin sun zo mutuwa, saboda za su mutu kafirai ɗin, Ubangiji Allah zai cire wannan rayuka da azabtarwa da wahala, sannan a cire wannan rayukansu. Don haka Ubangiji Allah ya ce wa tashaqa anfusuhum wa hum kafirun, har za su mutu su kafirai ne.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم فقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القائدين. To idan sura ne ta sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ku yi imani da Allah kuma ku yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce wa manzon Allah, ka ƙyale mu mu zauna tare da mazauna, kamar mata da yara ƙanana da naƙasassu da gajiyayyu. Sai su ce ka bar mu mu zauna tare da waɗannan. Kuma su waye ne wanda suke faɗan haka? Masu kuɗi fa cikinsu, zuɓɓauli, masu kuɗi cikinsu su ne waɗanda suke cewa a bar su su zauna da waɗannan, su ba za su iya fita ba.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Sun yarda cewa su zauna tare da mazauna wanda bai kamata su fita jihadi ba, don jihadi bai wajabta a kansu ba, kamar mata, yara ƙanana da ƙasassu, mara lafiya da tsofaffin da ba su da ƙarfi. To su sun yadda masu kuɗi, masu ƙarfi, samari masu kuɗi a cikinsu da maza masu kuɗi a cikinsu, masu ƙarfin ne suke cewa a bar su su zauna a nan, kuma sun yadda ma da zaman. Wa qubi'a ala qulubihim, Ubangiji Allah kuma sai ya toshe musu basira, ya kaskanta zukatansu, har ya kaskanta su, ya toshe musu zukatu, har ba za su taɓa fahimta ba, ba za su fahimci gaskiya ba, har su je su sadu da Allah, Allah kuma ya azabtar da su a can lahira.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Amma mutane da suka yi imani da Allah, suka yi imani da Allah, wato ar-rasul, lakin ar-rasul wallazina amanu ma'ahu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen da suka yi imani da shi, kuma da suka yi jihadi tare da shi da kuɗinsu da kayukansu, to su wa'annan Allah yana cewa ula'ika lahumul khairatu, su kuma alhairu ne. Ubangiji Allah ya musu alkawari da alkhairu iri-iri a ranar lahira. Wato a duniya za su samu ganima da nasara, a lahira za su samu aljanna da karamanta da ni'imarta. Ubangiji Allah ya musu alkawari da wannan, wa ula'ika humul muflihun, su ne wa'inda suka ci nasara na duniya da na lahira.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. To wa'annan kuma Ubangiji Allah wanda ya ambato su, manzon Allah da mutanen da suka yi imani da shi, wato Ubangiji Allah ya musu alkawari na cewa ya musu aljanna mai faɗi, mai daɗi, mai ni'imu iri-iri. Aljanna ma wanda ruwa ne yana tafiya a ƙarƙashin bishiyoyinta da lambu-lambu nata. To Ubangiji Allah ya ce ya adana, ya tadana wa musulmai a ranar lahira zalikal fawzul azim, shine nasara mai girma wanda Ubangiji Allah ya ba wa manzansa da mabiyan da mutanen da suke tare da shi.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
وجاء المعذرون من الأعراب، to sai wasu munafukai daga cikin 'yan ƙauye, wasu munafukai daga cikin 'yan ƙauye sun zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato manzon Allah ya wato suna neman uzuri daga manzon Allah. Wannan ma wani munafurci ne, halin munafukai ne, suna nuna cewa wato ai su sun zo karɓan uzuri ne domin su sun zauna ba su tafi jihadi ba da uzurinsu ne, shi yasa sun zo karɓan uzuri. Wa qa'ada alladhina kazzabu Allah wa rasula, to amma waɗanda suka ƙaryata manzon Allah da suka ƙaryata, suka kafirta wa Allah, suka ƙaryata manzon Allah, su kuma ƙi suka yi, suka zauna, sun ƙi su zo su nemi uzuri daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'alla ko Allah ya saka imani a zukatansu har su tuba, amma sun ƙi yin haka. Sai yusibul ladzina kafaru minhum azabun alim. To Ubangiji Allah ya ce alƙawari ne yayi zai azabtar da waɗanda suka kafirta, suka yi kafirci kuma har sun mutu a cikin kafircinsu da azaba mai tsanani da wutan jahannama. Ubangiji Allah ya ce zai azabtar da su azaba mai zafi mai tsanani a duniya da lahira. A duniya zai azabtar da su ta hannun mu'minai da za su yaƙe su, su kakkashe su da takobi, koko a ɗauke su daga wajen yaƙi, a ɗauke su a wulaƙance, a ƙasƙance, kaman bayi ne za a zo a mai da su bayi, an za sun ga dama za a iya sayar da su ma.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقوا حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Laisa ala du'afa'i wa wala ala marda, babu wani laifi akan waɗanda ba su da ƙarfi ko ba su da lafiya, kuma wanda ba su da abin da za su iya tafiya wurin jihadi da shi, kaman kuɗi, abin da zai taimaka musu a wurin jihadi. Idan suka yi imani tsakaninsu da Allah, imaninsu da gaske ne suka yi, ba wai imani irin na ƙarya irin na munafukai wannan. To su wa'annan ko da sun zauna ba su tafi wajen yaƙi ba ma, ba su da wani laifi, Ubangiji Allah zai gafarta musu zunubansu kuma zai rahamce su.
ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Wannan muhsinai su ma ba su da wani laifi, Ubangiji Allah ba zai kama su da wani laifi ba. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji Allah zai gafarta musu zunubansu.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wato wayannan wasu daga cikin ansar ne guda bakwai wanda ana kiransu, an musu laƙabi da albakka'un, masu kuka kenan. Su wayannan su mutane ne guda bakwai, sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewar su talakawa ne, ba su da komai, amma suna so su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen jihadi. To ba su san yadda za su yi ba. Manzon Allah kuma a lokacin ya gama komai, ya ce musu to babu abun da zan iya ɗaukan ku da shi har a je jihadi da ku. Ga wuri da nisa, mutum ba zai iya tafiya da ƙafa ba. To kuma babu, manzon Allah ba shi da wani abun da zai ba su ko kaman dawakai ko raƙuma wanda za su hau a kai su tafi wurin jihadi ba. Don haka su wannan ma ba su da laifi, su je su zauna. To sai suna ta tafiya suna ta kuka, suna ta kuka don me yasa su ba su samu fita wajen jihadin nan ba, kuma ba su da abun da za su bayar na taimako a wajen jihadi. Shine Ubangiji Allah ya ce wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan wa tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Suka tafi kuma idanunsu suna ta zub da hawaye, suna ta kuka saboda ba su samu abin da za su bayar taimako na jihadi, koko ba su samu tafiya wurin jihadi ba.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. Wato da laifi da zunubi yana kan waɗannan mutane masu kuɗi waɗanda sun ƙi fita jihadin nan, su ne masu laifi, Su ne masu zunubi wanda Allah zai tambaye su, saboda su sun yadda su zauna tare da waɗanda yaƙi bai wajabta a kansu ba, mata da yara ƙanana, kamar yadda aka faɗa da a baya. Wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. Ubangiji Allah ya toshe musu basira, ya toshe musu zukatansu, ya ɗaure ta wanda ba za su gane komai ba a cikin addini.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قد نبأنا الله قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله. Idan Ubangiji Allah ya ce idan kuka koma daga wannan yaƙi na Tabuk, wannan fasuran nan duk yawancinta tana magana akan gazuwa na Tabuk, akan yaƙin Tabuk ne. Wannan yaƙin fa babban yaƙi ne, kuma an ci lokaci sosai a kanta. Shine Ubangiji Allah ya ce idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma daga yaƙin nan, sai a gansu su zo za su karɓa uzuri a wajen manzon Allah, wai ya musu uzuri. Ba dan komai ba fa suna yin haka illa dan ganiman nan ne da manzon Allah idan suka yi nasara suka dawo da ita, in sun ga ganiman nan ne kawai so suke su ma a raba da su ganiman nan. Shi yasa suna ce ya tajiruna ilaikum, za su zo su karɓa uzuri a wajenku, amma kada ku karɓa uzurinsu. Manzon Allah ya ce sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ya karɓa uzurinsu. Qul lahum ya Muhammad qul la ta'taziru lan nu'mina lakum, mu ba za mu yi muku, ba za mu karɓa uzurinku ba. Kada ka karɓa uzurinsu kuma ka ce musu ba za ka karɓa uzurinsu ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, domin Ubangiji Allah mai girma ya ba mu labarinku duka gaba ɗaya abin da kuka yi a cikinku, kuma da wannan munafurci da kuka ɓoye a cikin zukatanku, kuma da halayen da kuke yi na munayen kulle-kullen da kuke yi kuna jiran zuwanmu da shi. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, domin Ubangiji Allah yana sane da wannan ayyukan ku da kuke yi na munana ko na kyau, duk Ubangiji Allah yana masu ba su da aikin kyau, duk aikin su muni ne. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, kuma sai makomanku ga Ubangiji Allah mai sanin gaibu kuma shahada, a lokacin da za ku tsaya a gaban Allah da za ku shaida wa kanku da kanku, za ku tsaya ku shaida wa kanku da kanku. Kuma a wani fassara an ce alimul ghaibi wash shahada, to shine wanda masanin duk gaibu, kuma shine ya san masanin duk abun da ya fita waje fili din, ya san abun da a ɓoye kuma abun da a bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To a ranar da za ku je ku tsaya a gaban Allah, Ubangiji Allah zai sanar da ku duk abun da kuka yi a duniya, kuma zai sanar da ku duk abin da kuka yi a duniya da na kyau da mara kyau, duk shi ya sani kuma yana sane da shi, yana gani. Duk munafurcin da kuke da kulle-kulle da kuka yi a zukatanku ko a waje, duk shi yana sane da shi. Ya ce fa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, kuma sai idan ya gama gaya muku duk abin da zai gama gaya muku, sai ya saka muku sakayya ta abinci. In daidai kuka yi zai baku daidai, in mara daidai zai baku mara daidai, kowa zai bashi daidai da aikin yayi shi a duniya. Allah ya sa muna cikin masu gaskiya, masu imani. Allah ya tayar da mu tare da mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya gafarta mana zunubanmu, abinda muka yi shi daidai Allah ya karba, abinda ba mu yi daidai ba kuma Allah ya gafarta mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.